Ai talakawa sun waye, talakawa sun gane kwaɗayayyu ne ku, sun gane ku kwaɗayayyu ne, sun gane ƙarya kuke yi. Ba addini bane a gaban ku, ba musulunci bane a gaban ku, ba kishin al'umma bane a gaban ku. Malaman Kiristoci sun fi ku kishi, na rantse da Allah. Malaman Kiristoci sun fi ku kishin al'ummansu. Tun daga sunan duk da aka kashe Kiristoci za su fito su yi surutu, su yi kaza, su yi kaza. Amma ku tun da ake kashe mutanen ku, waye ta fito ya magana a cikin ku? Duk wayannan malamai masu tallan azzalumai siyasa, waye taɓa fitowa ya magana dan an kashe al'ummar shi? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yanzu nake gani manya-manyan malaman addini na jihohin arewa guda 19 sun goyi bayan tazarcen Bola Ahmed Tinubu. Malaman arewa sun yadda, sun amince, sun gamsu da irin mulkin da Tinubu yake wa 'yan Najeriya, saboda haka suna goyon bayan ya ci gaba. Kwanaki malaman Kiristoci, bishop bishops na Kiristoci sun kai Bola Ahmed Tinubu ziyara. A wannan ziyarar nasu ne suke ce mishi ji tsoron Allah, suka kalli idon shi suka ce ji tsoron Allah, 'yan Najeriya suna cikin wahala. Suka ce mara akwai insecurity, ana kashe talakawa a Najeriya ba dare ba rana. Suka ce akwai yunwa a Najeriya. Bola Ahmed Tinubu ya matuƙar jin wannan maganganun daga bakin su, saboda ba abun da ya tsammanin in su za su gaya mar ba kenan. An yaga bai daɗe ba ya ga ɗan gidan Sheikh Dahiru Usman Bauchi da wani shugaban ɗariƙa da suka kai Tinubu ziyara, 'yan jarida suna hira da shi, ya nuna a sake zaɓen Bola Ahmed Tinubu. Bai daɗe ba ga wani daga cikin malaman ƙungiyar Izala su ma sun ce a sake zaɓen Bola Ahmed Tinubu. Dama wa'annan malaman kansu baya haɗuwa he a wurin siyasa. In za su tallata ɗan takara ɗaya, a nan ne kansu za ga ya haɗu. Hatta yin izalan Jos da yin izalan Kaduna da waye lokacin siyasa duk za ga kansu ya haɗu, amma in ba lokacin siyasa ba ne ba su haɗa kai. Ai yanzu an yi wani taro a Kaduna kwanan nan, duk za ku ga kansu ya haɗu. Tun da daga wayannan malaman suna ƙoƙarin yin taro a Abuja da sauransu, duk ni na san abubuwa ne wanda suka shafi siyasa. So ni saƙon da nake so na bayar a nan shi ne, gaba ɗaya kuwa da kai ku zaɓi Bola Ahmed Tinubu, wannan ba laifi ba ne, siyasa ne, kowa yana da fahimtar shi, kowa yana da ra'ayin shi, you have a right. Amma shawarar da zan ba ku, idan kun zo tallen Bola Ahmed Tinubu, dan yanzu tallen shi za ku yi. Na ji wani daga cikin malamai yana cewa za su faɗi yadda za a na huɗu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wai zai faɗi irin huɗuban da za a na dan a gamsar da mutane Bola Ahmed Tinubu mutumin kirki ne. Yanzu Bola Ahmed Tinubu ya yi shekara 3 da wani abu yana mulkin Najeriya, kuma da 'yan Najeriya mahaukata ne. A cikin shekara 3 nan abubuwan da ya yi bai sai gamsar da mutane shi mutumin kirki ko shi ba mutumin kirki bane ya kun yi wa mutane bayani. Ku ne za ku yi wa mutane bayanin da za a gane mutumin kirki? Duk talakawan Najeriya mahaukata ne, ba su da hankali, ku kaɗai ne masu hankali. Mu yanzu duk talakawan Najeriya ba mu da hankalin da za mu iya fahimtar Tinubu ya cancanci a sake zaɓen shi ko bai cancanta ba. Ku kuke da hankali, ku kuka san Bola Ahmed Tinubu, ku za ku iya mana bayanin da za mu gane shi mutumin kirki ne. Shekaru 3 nan da suka yi duk bai sai mu gane bai kun mana bayani. To dai ku ji saƙon da zan ba ku. Idan kun zo tallan Bola Ahmed Tinubu, ku yi wa al'umma bayanin abubuwan da Tinubu ya yi wanda ya cancanci a zaɓe shi da kuma abubuwan da zai yi idan ya hau. Wannan shine shawara na gare ku. Idan kun zo tallan Bola Ahmed Tinubu, ku faɗi me ya yi, dalilin da ya sa za ku yi tallan shi saboda ya yi kaza, kuma kuna so a sake zaɓen shi saboda zai yi kaza. Wannan shine abin da za ku yi. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa, idan kuka ƙi ku yi haka, kuka ce za ku yi amfani da addini, ku jawo ayan Qur'ani ko kuma ku jawo hadisi wurin tallan Bola Ahmed Tinubu, daɗe ba za ku yi amfani da abubuwan da ya yi, ku ce za ku yi amfani da addini wurin kare shi. Na rantse da Allah ne halicin dukkanku ya mun sa kafa mun ɗaya da ku. Let me just tell you the truth. Dukkanku, duk malamin da ya ce zai amfani da addini, saboda ai addinin musulunci ba naku bane, dukanmu musulmai ne, babu wanda ya isa ya siyasantar da addinin mu. Wallahi tallahi babu wanda ya isa, wallahi ba ku isa ba.
Ba ku, saboda babu wanda ake wahayi a cikin ku. Balle ka ce Allah ne ya gaya maka, ƙarya, babu wanda ake wahayi a cikin ku ko. Saboda haka wannan addinin babu wani malamin da ya isa ya zo ya siyasantar man da addini, wallahi ƙarya kuke. Saboda haka in kun zo tallan Bola Ahmed Tinubu, ku faɗi ayyukan da yawa talakawa wanda za a zaɓe, tun da yanzu kuma kun zama 'yan siyasa. That is just the reality. Babu wani matsiyacin da ya isa, ba wani matsiyaci, na faɗa, babu wani matsiyaci da ya isa ya shiga rigan addini ya ce zai tallata wani ɗan siyasa. Wallahi ƙarya kuke. Ya ce zai tallata, wallahi tallahi ba ku isa ba. Tunda kun ɗauko tallan shi, ya ku ga al'umma abun ne. Kuma bari in gaya muku wata magana, za ku sha mamaki. Da yawa daga cikin malaman da san ba su da mutunci, ba su da daraja ba, amma wannan karon ina ga lokaci ya da za ku gane. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ku ne ba ku sani ba, ba ku da mutunci, ba ku da daraja, saboda kun zub da mutuncin ku da kiman ku a wurin talakawan Najeriya. Kuma Allah yanzu 2023 ne kai da za ku ce ai kaza ai. Ai talakawa sun waye, talakawa sun gane kwaɗayayyu ne ku, sun gane ku kwaɗayayyu ne, sun gane ƙarya kuke yi. Ba addini bane a gaban ku, ba musulunci bane a gaban ku, ba kishin al'umma bane a gaban ku. Malaman Kiristoci sun fi ku kishi, na rantse da Allah. Malamin Kiristoci sun fi ku kishin al'ummansu. Tun daga sunan duk da aka kashe Kiristoci za su fito su yi surutu, su yi kaza, su yi kaza. Amma ku tun da ake kashe mutanen ku, waye ta fito ya magana a cikin ku? Duk wayannan malamai masu tallan azzalumai siyasa, waye taɓa fitowa ya magana dan an kashe al'ummar shi? Babu, ba kwa magana. Abin da kuke dubawa kawai me za a baku, ku da 'ya'yanku da iyalanku da sauransu. Saboda ku da kuka karɓi Bola Ahmed Tinubu, da ku da iyalanku ji daɗin kuɗin, saboda ku da iyalanku ku zaɓe shi. Amma wallahi tallahi ba ku isa sauran al'umma ku ce wai za ku yi amfani da addini ku yi brainwashing ɗin mutane a zaɓi Bola Ahmed Tinubu. Na rantsa da Allah ƙarya kuke. Idan da sauƙi kuke nema so kun sama wa mutane, Atiku Abubakar ya ce zai dawo da tallafin mai. Duk masifa da bala'in da muka shiga a ƙasar nan, mun shiga ne sakamakon cire tallafin mai. Bola Ahmed Tinubu ya samu mai a farashin gwamnati bai kai 200 ba, ɗari da wani abu. Amma yanzu mai naira 1,360 ko da 70. 1,000. Kuɗin manya ninka wajen sau nawa kenan? In ka duba, ninka wajen sau biyar. Cire tallafin mai shi ya ja wannan masifa. Inda za ka shiga mota 5,000 yanzu yana 12,000 ko 13,000. Inda za ka hau mashin naira 200 yanzu yana naira 1,000 da wani abu. Nan wurin da nake, daga nan zuwa Bajoga 200 muke hawa mashin. Tun da mana ya ƙare yanzu ya ka biya 1,000 ko 1,500. So yana wani Atiku, ko shi Atiku ba musulmi bane, ɗan arewa ce zai dawo da tallafin mai, wanda an sa duk masifar da muka shiga, mun shiga sakamakon tallafin mai. Inda talaka ne a gaban ku, me ya kamata ku yi? Ku zauna da Atiku. Ka ce za ka cire tallafin mai, muna so ka tabbatar mana kuma ka yi alkawari, Allah ya zama shaida, in ka zama mulki za ka cire wannan, za ka dawo da wannan tallafin man. Tunda duk matsalar da muka shiga, mun shiga ne sakamakon cire tallafin mai. Atiku ya muku wannan alkawari, ya ku goya mar baya, inda talaka ne a gaban ku. Amma da yake ƙarya kuke yi, ba talakawa bane a gaban ku. Tinubu ya cire tallafin mai, ya ciyo bashin tiriliyan 100, tiriliyan 100. Da yawa daga cikin malaman addinin da za su tallama matsayin kuma, da yawa daga cikin kuma jahilai ne kwata-kwata, ma ba ku san me duniya yake ciki ba. Duk yanzu akwai abubuwa da yawa da ku ba ku sani ba ma. That is the problem. Yanzu Tinubu ya ci bashin tiriliyan 100. Kun san me ake kira tiriliyan 100? Ka cire subsidy, ka ci bashi, to ina kuɗin subsidy suka je? Kuɗin subsidy ina suka je? Don me za a cire subsidy a ci bashi? Ka cire subsidy, ka ci bashin tiriliyan 100. Sannan ka yi taxes, ka cire tallafi na man fetur, ka cire tallafi na gas, ka cire tallafi na makarantu irin wanda gwamnati take bara, hatta aikin haji an cire tallafi. Yanzu ba zuwa aikin haji naira miliyan 8, miliyan 8 zuwa aikin haji, abinda ake zuwa miliyan 1 da wani abu zuwa miliyan 2. Amma wannan matsiyata da rigar malunta, saboda ba addini bane a ranku, duk wannan bai dame ku ba. Saboda kun mutu zuwa gwamnati hajin, gwamnati za ta biya muku ku da iyalanku saboda kuna musu aiki. Komai a ƙasar nan an cire mata tallafi. Yanzu ga an cire tallafi mutane, komai an cire mata tallafi. Sannan kuma an ƙara taxes, yanzu an ƙara kuɗin data, an ƙara kuɗin kiran waya, an ƙara kuɗin komai. So kuɗaɗen da aka ƙara na wannan abubuwa ina suke? Sannan shi tallafin man da aka cire, ina aka sa kuɗin da har za a ciro bashin tiriliyan 100? Duk ina kuɗin suka ji?
Sannan a haka ku je za ku sake tallata wannan gwamnatin, sannan kuma ku yi tsammanin talaka za su muku biyayya. An gaya muku talakawan dabbobi ne, ba su abin da suke ba. Saboda babu wani talakan da zai bi ku. Na rantse muku da Allah, ku za ku sha mamaki bana ko yadda ake yan siyasa ihu. Wallahi da yawa daga cikin malamai addini a musu ihu, yadda ake jifan yan siyasa da zagi da tsinuwa kan kullum kuna cikin ta. Tun daga yanzu mutane suna ta tsine muku albarka, sai dai jahilai makafin mabiyanku su kaɗai za su yi ku. Amma ina mai tabbatar muku, billahi la ilaha illa kashi 95 na talakan Najeriya ba za su bi malamai. Duk malamin da ya ce zai tallan Bola Ahmed Tinubu, na rantse da Allah, talaka ba za su bi shi ba. Kuma mu za mu sa talaka su bijire muku, mu sa su bijire muku, su muku ihu. Billahi lazi, tunda matsiyata ne ku, na rantse muku da Allah, babu yadda za ku yi tallan addini ku ce za ku zo ku yi, kun zama karnukan 'yan siyasa. Wato a tarihin Najeriya ba a taɓa samun generation da aka tada mutane azzalumai da sunan malanta irin wa'annan mutanen ba. Na so a ce Sheikh Jafar Mahmud Adam da Albani Zaria suna raye kuke wannan iskancin. Wallahi nake gaya maka, malaman Kiristoci su dubi idon Bola Ahmed Tinubu su ce masa akwai wahala a ƙasar nan, ka gyara, ka gyara. Kuma duk masifan da aka shiga, wannan matsiyatan da sunan malantan su suka jawo mutane. Ana kashe mutane kullum kuna yaba gwamnati. Ba insecurity ku ce akwai, ana yunwa ku ce ba a yunwa. Abinda ba kuke yi kenan. Wallahi Allah ya tambaye ku, wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Duk zalunci da gwamnatin nan ta yi, kuna da kamisho. Allah will hold you responsible. That is just the reality. Wani irin zalunci ne wannan? Yanda ake ciki a ƙasar nan, ana cikin masifa, masifan yau daban, ta gobe daban, ta jibi daban, sai ka ce in wuta. Kawai saboda ku ba kwa feeling wannan masifan, kuna cikin manyan motoci, gwamnati da 'yan siyasa suna ba ku kuɗi, ku ci mai kyau, ku sha mai kyau, gidanku da wuta. Duk masifan da talaka suke ciki a ƙasar nan ba ku sani ba. Mun shekara wajen 3 a cikin wannan bala'in, sannan kawai saboda kuna malamin addini ku ce za ku ƙara tallata wannan gwamnati, ku yi tunanin mutane za su gobe. Wallahi ƙarya kuke yi, ƙarya kuke yi, billahi allazi la ilaha illa huwa. Saboda haka za ku tallata Tinubu, ku tallata da aiki ne, babu wani wanda ya isa ya ce zai tallata Tinubu da addini. Wallahi ƙarya kuke yi, saboda mun san ƙarya kuke, kuma za mu fito mu ce muku ƙarya kuke yi. Babu wani matsiyacin da ya isa ya shiga rigan malam. Har wani malami yana faɗa yadda za a yi huɗuba, saboda kun lalace. Lokacin da ake ta kashe 'yan arewa, an sace sarkin Gobir, manya-manyan arewa, me yasa lokacin ba ku faɗi yadda za a yi huɗuba ba? Lokacin Jonathan kun fito kun yi Allah wadai, kun mar alƙunutu. Duk malamin da suke tallan Tinubu nan, babu wanda bai yi wa'azi akan Jonathan ba. Saboda me? Saboda shi Jonathan yake ja ku gindin shi, ba kwa tare da shi, kun tsine mar, kun mar alƙunutu, kun zage shi. Kuma Tinubu yanzu an cire tallafin mai, an ciyo bashi, an zo ana raba kuɗin da manyan 'yan siyasa da gwamnoni da kuma malamai addini. Su kuma wayannan malamai addini da kuka gani, su wayannan malamai addini za a ba wa 'yan siyasa kuɗi, su kuma 'yan siyasa za su ba su. Billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da Allah, duk malamin da suke tallan Bola Ahmed Tinubu don kuɗi suke tallan shi. Idan kun isa, ku fito ku rantse da Allah dan Allah kuke tallan. Duk malamin da ya tallan Bola Ahmed Tinubu, na rantse da Allah, yana tallan shi ne dan an bashi abu duniya. Babu wani malamin da yake tallan Bola Ahmed Tinubu dan Allah. Duk wanda suke tallan Muslim Muslim ticket, na rantse da Allah ba dan Allah suke ba. In kun isa, ku fito ku ci ku rantse dan Allah kuke. Ƙarya kuke yi. Ai daga cikin manyan malamai wani ya faɗa lokacin Buhari ya bashi filin biliyan 1 da wani abu, filin miliyan 100 kaza. Shi yasa duk sun tare sun koma Abuja. Duk sun tare sun koma Abuja, duk headquarters su suna Abuja, inda manya-manyan 'yan siyasa suke. Tafsiri komai kun mai da shi Abuja, inda manya-manyan 'yan siyasa suke. Wallahi ƙarya kuke. Babu wani malami, na rantse da Allah, wanda ya isa a wannan siyasar ya ce zai amfani da addini tallan Bola Ahmed Tinubu. Wallahi ba ku isa ba. Amma idan za ku yi tallan Bola Ahmed Tinubu, ku yi da aikin ne. Ku ce musulmai ku zabi Bola Ahmed Tinubu saboda yayi kaza, yayi kaza, zuwa Makka, zuwa Umara yayi sauƙi, talaka yanzu yana samu ya je kaza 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 kaza. To ku zabi Bola Ahmed Tinubu da wannan, ya kare rayuka, yanzu ba a kashe musulmai a arewa. Duka mu mun san implication din kisa a cikin musulunci, mun sani. Annabi Muhammad fa ya dubi ɗakin Ka'aba ya ce a kashe ran mumini guda ɗaya, ya ce la a rusa ɗakin Ka'aba ya fi. Inda Allah ce inna awwala baiti wudi'a lin-nas, a rusa ɗakin Ka'aba ya fi akan kashe mumini. Wata aya Allah ce duk wanda kashe mumini muta'ammidan da gangan fajza'uhu jahannam. Allah ya ce wannan yana mutuwa direct straight ila jahannam. Wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Duk ayoyin suna cikin Qur'ani. Ana kashe musulmai ba dare ba rana, kuna supporting din gwamnatin nan.
Allah ya ce min ajal zalika katabna ala bani Isra'ila ya buduna to of Israel annahu man qatala nafsan bighayri nafsin, whosoever that kill a soul without any justification or any ratio of murder aw fasadin fil ardi, or if a such person establish mischief on earth, faka'annama qatala an-nasa jami'a. Allah ya ce the gravity offense on such person is like he killed the whole congregation of mankind in general. This verse is in your Quran. Duk wanda ya kashe rai, girman zunubi shi kamar ya kashe mutanen duniya. Gwamnatin da ta kasa ba da tsaro, ana kashe ran musulmai da wanda ba musulmai ba dare ba rana, ku zo ku ce a yi ta saboda matsiyata ne ku. Na rantse da.